Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau dai muna Litinin 25 ga watan Sha'aban, hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446 daga birnin Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 24 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana cewa yankin arewacin ƙasar nan yana buƙatar haɗa hannu da yankin kudu maso kudanci don ceto Najeriya daga halin da take ciki, inda ya yi kira da a samu haɗaka ga rabe-raben kawunan 'yan siyasa gabanin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Ya yi wannan kalami ne dai yayin gaisuwar ta'aziyya ga iyalan dattijon ƙasa mai fafutuka a yankin Neja Delta Edwin Clark. Hakan na zuwa ne dai bayan raɗe-raɗin da ke yawo cewa El-Rufa'in na shirin sauya sheƙa zuwa wani ɓangaren na siyasa. A nan kuma gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin jihar 30 da kansilolinsu 332 da aka zaɓa. Bikin karɓar rantsuwar dai ya gudana ne jiya Lahadi a babban birnin jihar wato Osogbo. Da yake jawabinsa a wajen taron, Gwamna Adeleke ya bayyana cewa sun taru ne don tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya da suka yi fafutukar ganin sun cimma, inda kuma ya yi kira ga sabbin shugabannin da su fifita wanzar da kyakkyawan shugabanci tare da gargaɗinsu da su kauce wa yin ƙarfa-ƙarfa a wuraren da suke shugabanci. A nan kuma babban malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya bayyana cewa har yanzu Najeriya tana buƙatar shugabanni na gari don kai ta tudun mun tsira, shugabannin da za su fifita walwalar 'yan ƙasa akan tara wato shugabannin da za su fifita walwalar ƙasa wato walwalar 'yan ƙasa akan tara dukiya ƙashin kansu. Gumi ya yi wannan jawabin ne a wajen taron karramawa da ƙungiyar tsoffin ɗaliban makarantar firamaren Sultan Bello ta gudanar don karrama wasu daga cikin mambobinsu guda biyu. Malamin ya kuma ce rashin tsaro tuni ya lalata wasu jihohi kamar Zamfara, wanda ya janyo taɓarɓarewar ilimi da kuma rashin jin daɗi ga mazauna yankin. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya a jihar Jigawa ta tabbatar da cewa mutane huɗu sun rasa rayukansu yayin da wasu 10 suka jikkata, biyo bayan kamawa da wuta da wata mota ta yi a kusa da makarantar sakandaren 'yan mata da ke ƙaramar hukumar Gwaram a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan a jihar, Lawan Adamu, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce ibtila'in ya faru ne da wata farar mota ƙirar bas da wani mutum ɗan shekaru 40 mai suna Ɗalha Sale, ɗan asalin jihar Bauchi yake tuƙawa, kuma motar na ɗauke ne da fasinjoji 44, wanda 25 daga cikinsu manya ne tare da ƙananan yara 19. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin 'yan ƙasa da wato ƙungiyar kare haƙƙin 'yan ƙasa da tabbatar da nagartaccen shugabanci ta SERAP ta maka Babban Bankin Najeriya CBN ƙara a gaban kotu sakamakon yin biris da ƙin janye sabon tsarin ƙarin kuɗin harajin wato ƙarin kuɗin haraji akan injinan cirar kuɗi na ATM, inda ƙungiyar ta buƙaci kotun da ta tursasa wa bankin dakatar da shirin. A kwanan nan ne dai bankin na CBN ya sanar da cewa za a biya harajin ₦100 cikin kowace 20,000 da aka cire da katin ATM akan injinan cirar kuɗi na ATM da ba mallakin bankuna ba, yayin da za a biya harajin ₦600 ga kowace 20,000 da aka cire da katin ATM a manyan shagunan siyayya, filayen jirgi da kuma kan injinan ATM da suke tsaye da kansu. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, da abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake cewa muna lafiya.